Bismillahir Rahmanir Rahim. Amara ƙirjin biki. Babi na shida. Ruƙayya ta ruga a guje ta ɗebo ruwa tare da yayyafa mata ta farfaɗo. Wayyo wayyo Ruƙayya, ki ce min mafarki nake yi. Duka ƙawayena an sake su. Ki ce min mafarki nake yi, yanzu na farka. Tana kuka ita ma don ta ji tausayinta ta ce, "Anti, ba mafarki kike yi ba, da gaske ne ya faru. Ki yi haƙuri ki sanya salama a ranki. Please anti na, ki rungumi mijinki tare da yaronki." Ta rushe da kuka, ta rasa yadda za ta ma rayuwarta, ta dinga rizgar kuka. Tana, "Na shiga uku na, tawa ta zo ƙarshe, ni ma saki na na san zai yi. Shi kenan na mutu." Rukayya ce ta dinga rarrashinta tana tausarta. A wajen suka kwana, cikinsu ba wanda ya rintsa. Rukayya Aibi yana ta kiranta amma ba damar ɗagawa don ita ma ta tsorata da fushin Daddy. Da safe ya gama shiryawa tsaf, ran nan nashi a ɓace, zuciyarsa duk ta ɗugunzuma, ya rasa me yake yi masa daɗi a birnin zuciyarsa. Fitowa yayin da kowaccensu ta miƙe cikin sauri, "Ina kwana?" Murmushi ya ƙaƙalo ya ce, "Lafiya lau, kun tashi lafiya?" Ba wacce ta amsa yayin da zuciyar Hajar take ta tafasa, a tsorace take, ta rasa mai ke yi mata daɗi a duniyar nan. Da ta zauna kawai tare da cewa, "Rukayya, ɗauko akwatunan ki kawo su nan." Ta ce, "To Daddy." Ta wuce. Hajar ta ce, "Don Allah dakta na ka yi." Hannu ya ɗaga mata game da murmushi ya ce, "Ya isa my lady." Ya wuce. Ta yi murmushi tare da cewa, "Na gode." Rukayya ta dinga fito da akwatunan yayin da Hajar ta buɗe bakinta don ganin abin mamaki. Gashi ba halin magana, a ranta ta ce, "Wannan mahaukacin ne ya danƙara ma yarinyar nan dukiya. Eh, za mu jijjiga kenan a bikin." Ya ce, "Kayan na gani ina so ne na Rukayya, sati mai zuwa ma za a yi auren. Da mun sa sati 3 masu zuwa, so yanzu kuma da yake Ibrahim ya ce yana da buƙatar ta a kusa, so baƙinmu za mu fara tararsu daga yau an jima da misalin ƙarfe 4. Jirgin ku zai tashi zuwa Dubai ke da Gwaggo Mariya ƙanwar Momi." Ta ce, "Ba wani abu dakta na, na gode." Ya ce, "Ok." Ya manna mata kiss a kumatu tare da wucewa cikin takun sana haɗaɗɗun maza. Yana fita ta fita ta bi gidajen ƙawayenta suna ta jimami. Ta ce, "Sadiya, ni kaina ban yarda da sakowar da dakta ya ba. Anya ba gadar zare yake ƙullo min ba kuwa?" Sadiya ta ce, "Hun ki riƙe mijinki, ki duba ki gani, saki biyu aka yi min a take, saura igiya ta guda. Sauran kuma saki guda guda." Kuka suka saka dukkansu suna ta dirzar kuka tare da dana sanin rayuwa. Da yamma jirgin su ya ɗaga zuwa Dubai. Hajar tana dai cikin zulumi game da fargabar irin hukuncin da dakta zai zartar a kanta. Rukayya tana kwance tana waya da rabin ranta. Ya ce, "My queen, abin da ya sa na sake sako da bikin nan, wallahi ina buƙatar ki sosai shi yasa. Kuma na matsu in ganki, ran Alhamis za mu ƙaraso ni da friend ɗina, ranar ne zan ganki ki ganni. In Aibi zan kasance cikin tsananin jin daɗi ga ni a gabanka, ina kallon ka yayin da nake sauraron muryarka." Dariya take mai tana mai gwalo. Ya ce, "Oh, gwalo kike min ko? Na gode sosai da gwalo, sai ma an jima." Ta ce, "Please sorry," cikin shagwaɓa. Dariya ya mata ya ce, "Love you." Suka yi sallama, kowanne ya ajiye wayarsa. Da yamma Hajiya ta turo aka zo aka ɗauko Rukayya zuwa gidanta, don a nan amarya za ta zauna. ‘Yar Sokoto ta shiga gyara ta. Ɗaki guda aka ware musu na gani na faɗa. Maganin abinci, magani ruwa, wankan magani, yayin da ruwan sha ma haka, manta na amare, komai ta shiga gyara ta tas. Dangi sun fara halarta har da ma 'yan uwan Rukayya na ƙauye. Yayin da Hajar ana can an tafi musu da ankon su na ƙawayenta, suna can gidan iyayensu amma suna ta shirin biki. Don sun ce za su yi bura uba ne a wajen, za su jijjige sosai. Amarya tana shan gyara a wajen 'yar Sokoto. Hajar sun dawo yau gida cike danƙam da dangin Rukayya. Hajar tana ɗaki ita da ƙawayenta suna ta gwada kaya. "Ƙawata, gobe ne za mu yi hidima a tsakar gidan nan, za mu jijjige fa." Wayar ta ce ta fara ƙara. Dakta ne, "My lady, gani a hotel saboda gidan su Hajiya ya cika sosai, ana sa ran zan zo, ba zan dinga zuwa da safe in ganki ko? Kar ki fushi please." Ta ce, "To gaskiya daman zan ce maka ne ka kama hotel saboda gidan ya cika, ni da friend ɗina za mu kwana ɗakin ka." Ya ce, "To shikenan, sai mun yi waya." Ta kashe suka shiga warkajam. Abu namu maganin a kwaɓe mu kenan. Su Amara ƙirjin biki, abin namu ya samu fa. Washe gari ko tun safe ake ta shiri saboda ƙarfe 2 za a fara kiɗa. Sun kira Unguji tun daga Kaduna, ƙwararre wajen kiɗa. Hajar suna sanye cikin wani las, sun yi kyau sosai. Amarya kuwa an kawo ta a mota daga gidan Hajiya cikin doguwar jar riga, haɗaɗɗiyar ɗinkin amare. Tsakiyar fili aka kai ta, yayin da Hajar ta fito da tawagarta suna ta cashewa, suna ragargajewa tare da manni. Da yamma aka sa ta a lalle, tana ta kuka.
A gidan ta kwana kasancewar gobe da safe ɗaurin aurenta. Hajar ta ce, "Dakta don wulaƙanci yarinyar nan mai kuɗin gaske ya bata. Kun ga akwatuna shida fa suka ƙaro, 12 kenan fa. Kuma yaro ne matashi, ba ku gan shi ba a waya wallahi." Hajiya Sadiya ta ce, "Gaskiya yana da kuɗi, kuma da dukkan alama yana ji da ita." Ta ce, "Ah, suna ji da junansu dai. Yarinya kin ganta yadda ta zama sharshar da ita." Ismaha ta ce, "In gobe dai akwai harka ne babba. Domin kin san tun ƙarfe 7 za a fara kiɗa. Kamun ƙarfe 3 mu tafi Son of Woo." Suka shiga ihunsu. Rukayya tana maƙale da wayarta suna waya da angonta. Yana ta kashe mata jiki. Haka masoyan nan suka kwana cikin shauƙin juna. Da safe misalin ƙarfe 10 safe ƙofar gidan su Hajiyan Dakta cike yake danƙam da maza 'yan ɗaurin aure. Daga gari an samu halartar baƙi na sosai. Yayin da aka soma ɗaurin auren Rukayya da Ibrahim, aka dinga fito da abinci kala-kala aka yi walima a wajen, na maza zalla. Uban amarya yana ta gaisawa da jama'arsa. Ta ɓangaren gidan Hajar kuwa kiɗa ne yake ta tashi. Gidan nan a cike yake danƙam da mutane. Ramadan ya kutso kanshi ya shigo yana sanye cikin yadin maza fari sal, komai fari ne a jikinsa, hannun rigar gajere, kan nan nashi ya yi mai sabon aski ya yi mugun kyau, ya samu ɗakinsa a wargaje, duk kaya. Wayarsa ya ciro ya kira ta, "Ki same ni a ɗakina yanzun nan." Ya datsa wayar a hankali ta shigo. "Wow, ka ga kyanka kuwa?" Ya haɗa ran shi tare da kasa kallonta. Ya sauke kanshi ƙasa ya ce, "Kin yi kyau ke ma." Ta matso ta ɗaga haɓarsa. "Are you okay?" Ya ɗago ya cire mata hannunta a haɓarsa. Yana kallon ƙwayar idonta. Cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "I'm not." Tare da juya mata baya ya ce, "Hajar, abin da zan faɗa ba mai daɗi ba ne a gare ki, domin za ki ji shi wani iri. Na yi ƙoƙarin zama na ƙarshe a rayuwata amma abin ya faskara. Ina son ki amma ba kya so na. Ki duba saboda son ki da wuyar da kike bani na kamu da ciwo, wanda ko a jikinki. Burin ki kullum gari ya waye ki tafi biki ko suna, kin zama amara ƙirjin biki." Ya juyo yana hawaye ya ce, "Don haka wannan takardar taki ce." Ya miƙa mata. Jikinta yana ta karkarwa yayin da hawaye ya fara saukowa. "Ina shirin ɗanɗana miki abin da kika daɗe kina ɗanɗana min. Na sake ki saki biyu." Wayyo! Ta kama kanta yayin da ya juya bayansa. Kuma auren da aka ɗaura ma Rukayya ba kowa ba ne mijin, ni ne mijinta. Ni kaina sai da na razana da jin kalmar nan. Yayin da faɗuwa ƙasa ta yi tim ta yi zaman 'yan bori, yayin da numfashinta ya ɗauke na wucin gadi. Ta rasa a me take, duniya ko a lahira, yayin da ta ji kanta yana ta sarawa, bugun zuciyarta kuwa sai bugu yake. Kuka take yi mai gigitarwa, ta yanda maƙwabtan ɗakinta suke jiyo ta. Ya ce, "Kamun a watse ke ma ki bi su ku je ku ci gaba da dirty life ɗinku da kuka saba. Wannan ishara ce a gare ki. Yarinyar da kika fi rainawa kika ɗauke ta ba a bakin komai ba ita ce mai daraja game da kima a wajena, ita ce a yanzu ta maye matsayinki a zuciyata." Ya saka kanshi ya ratsa su ya fita ya koma mota, yayin da wayar Rukayya ta yi ƙara. Ivy ne ta ɗaga ce, "Gimbiya, ga ni a mota, ku fito ke da ƙawayenki muna jiran ku." Ta ce, "To." A hankali suka ɗago ta tana takowa a tsanake har zuwa tsakar gidan. Ta ga dai mutane cirko-cirko ana ta kuskus tare da binta da kallo. Ta dai wuce. Ramadan yana cikin mota ya hango ta. Duk ya tsure bai san haɗuwarta har ta kai haka ba. Wow, ya tsira mata kyawawan idanuwansa. Har ta ƙaraso daidai motar aka buɗe mata ta shiga. A hankali tare da rintsa idanuwanta tana hawaye, tana kuka ƙasa-ƙasa. Ya jawo ta ta faɗa ƙirjinsa, yayin da ya mata kyakkyawar runguma yana shafa bayanta. Motocinsu sun hau lafiyayyen titi suna tafe, tana ta kukanta, yayin da shaƙar tattausan turarensa mai daɗin gaske ya matso ta bakinsa, kunnenta. "Come on my queen, it is okay." Ras ras gabanta ya faɗi. Muryar wa take ji kamar dadinta? Hajar kuwa ta kasa magana yayin da ta shiɗe ta faɗi ƙasa ba numfashi a tattare da ita. Ƙawayenta ba su san me ake ciki ba, don ta kasa cewa komai. Kinkimar ta suka yi a kiɗime sai asibiti.
Ta ɗago da sauri, wa za ta gani? Dadinta. Ta sauke kanta ƙasa yayin da hawaye ya fara ambaliya a kumatunta. Gabanta ya ci gaba da harbawa. Me hakan yake nufi? Mai yasa zai sa ni a jikinsa? Daddy ne fa. Ya katse ta da cewa, "My queen, ni ne Ibrahim ɗinki. Ni ne mijinki.
Ni ne Ruƙayya, na daɗe ina jin son ki da ƙaunarki a cikin zuciyata. Ba zan iya ba ma wani ke ba, don gudun kar ya cutar min da ke. Ya kamo hannunta yana ɗan murzawa. Kuka ta fashe mai da shi. Kai fa daɗina ne, ta yaya za ka aikata min haka? Antina kashe ni za ta yi wallahi, mutuwa zan yi, domin ba za ta bar ni ba. Please ka ce min wasa kake yi. Ta zame hannunta ta ɗaura shi a ka tana kuka, duk ta gama tsorata game da firgita. Baya son ganin kukanta, ya matso ya sa ta a jikinsa. Ya ƙanƙame ta yana mata magana a kunne. I'm sorry, na san ban kyauta miki ba, Ruƙayya, amma na san za ki ji tausayina. Kin san komai da irin ƙuntata min da Hajar take. In akwai mutum na farko da ya dace ya ji tausayina ba kowa ba ne face ke, domin kin san cutar da ke damuna. Amma in ba kya so na, na haƙura Ruƙayya, ba zan so in miki dole ba. Ya sake ta yayin da ya dafa kanshi da yake ji yana ƙoƙarin tarwatse mai. Hawaye ne ya silalo a kumatunsa. Daddy, please ka daina, ka yi haƙuri. Ka daina kuka, na amince zan zauna da kai duk da na san na yi aure, amma tazarce za ta mun har izuwa masaukina na har abada. Ta fashe da sabon kuka mai tsuma jiki. Ya matso mata yayin da take jin wani kunya matsananciya yana lulluɓe ta. Ji take yi wani irin shaƙuwa ya sa ta a jikinsa. Ya shiga share mata hawaye har suka ƙaraso. Ya ɗago fuskar ta ya sauke idanuwanta a ƙasa ya ce, "Please ki yi murmushi." Murmushin yaƙe ta yi ya ce, "Good girl." Ya jawo hannunta suka fito, yayin da hotuna da bidiyo ya dawo gare su. 'Yan jarida kuma suna daga gefe suna ɗaukar rahoto. Sun ƙarasa, Ruƙayya daddagewa take yi don kar ta yi kuka, yana kuma girgiza mata kai don kar ta mai kuka. Sun ƙaraso mazauninsu yayin da aka fara gudanar da biki. Hajar likitoci sun fi biyar a kanta, suna ta ƙoƙarin ceto rayuwarta game da saita zuciyarta. Sun samu nasarar aikata hakan ta yadda ta farfaɗo ta samu bacci suka ƙara mata da allura, yayin da aka ɗaura mata drip a hannu. Hajiya Aisha ta ce, "Me ke faruwa ne wai gashi dakta ya ƙi ɗaga wayoyinmu?" Sadiya ta ce, "Tsoro duk ya kama ni, kun san fa daman ta ce bata gamsu da haƙurin da ya yi mata ba akan zuwa Kedi." Ismaha ta ce, "Tabbas, yanzu dai sai dai mu jira tasowarta, gashi ta saka mun yi missing event na yau." Suna dai zaune tsuru-tsuru abinsu. Hajiyan Hajar ce ta ƙaraso a gigice tare da cewa, "Ina Hajar take?" Sadiya ta ce, "Hajiya tana ciki, lafiya kuwa?" "Ina fa lafiya, Ramadan duk haƙurinsa ya saki Hajar saki biyu, sannan auren nan da ake yi na Ruƙayya shine mijin. Yanzu me gari ya waya, kun ga irin aikin da kuka aikata sakamakon sakarci irin naku, dukkan ku kun shiga jerin zawarawa da mutuncinku da ƙimarku, yanzu su waye a ruwa? An sake ku kun ci gaba da yawon barbaɗa, yayin da ita a ranta mijinta ya yi aure ya sake ta, su kuwa rasa ta cewa suka yi, yayin da zuciyarsu ta shiga tafasa. Ƙarya ne wallahi, ya yi kaɗan. Mu mun fi ƙarfinsa Hajiya, za mu yi fito na fito da kowa akan mazajenmu. Ta daka musu tsawa. Da Allah ku min shiru shashashu, wallahi mazajenku sun mun daidai. Sannan don haukar da za ku yi a banza ne tunda sun rabu da ku. Haka za ku yi ta aure-aure don babu mai zama da ku 'yan iska, lalatattu gantalallu. Wallahi duniya ce za ta yi maganin ku. Jikinsu sai ya yi sanyi da irin maganganun Hajiya. Ta samu ta buɗe idon ta Hajara. Dakta, please ka ce min wasa ne don Allah. Zan rasa raina in ka rabu da ni. Sai dai ki mutu shashasha mara hankali da tunani. Wallahi kun yi asarar rayuwarku. Kun je haɗa aure yayin da ku naku auren ya lalace. Tur da ku, a'uzu billahi da ku. Wallahi ku ji tsoron Allah. Sai na kashe Ramadan, na kashe Ruƙayya, sai na kashe kaina wallahi. Hajiya ta wanke ta da mari ta ce, kin ga azabar da za su sha a hannunki yayin da za ki kashe su na ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Ke kuwa ta zarce za ki yi tun daga lokacin da kika kashe kanki har zuwa masaukinki na har abada. Kar na ji kar na ga ƙafarki a gidana. Ba ni ba ke, ki nemi wasu iyayen ba mu ba. Hajiya ta saka kanta kawai ta fice. Wallahi wallahi sai na kashe su har lahira, ba zan yadda ba. Ta hau bige-bige yayin da ta ɓaɓɓalla drip ɗin da ke hannunta. Tana kuka tana kururuwa sai suke ta tausarta. Ki yi haƙuri, komai zai dawo normal. Za mu yi iyayenmu, malamai za mu sa su yi ta tafke mana su da addu'a. A yi musu turke da garke a zuciyoyinmu. Ke Maraɗi zan wuce gobe. Wallahi za mu yi iyayenmu iya wuya sai mun raba su. Murmushi ta, ƙawayena na gode sosai. Sadiya, zan bi ki ɗakin ki in je in zauna.
Don in na koma gida Hajiya za ta kashe ni da baƙin ciki. Suka karɓi sallama suka wuce. Sadiya, yanzu ina ji ina gani kenan yau dakta ya kwanta da Ruƙayya. Ta ce, "Come on, ki bar su zuwa gobe fa. Za mu wuce, komai zai dawo normal, bar su na yau ɗin." Ta ce, "Wallahi wallahi in na koma gidan nan da ƙafarta za ta tafi. Zan sa ne a bankaɗa ta ta shiga daji kowa ma ya huta. Matsiyaciya." Ta ce, "Yes dear. Za su gane ai ni ma mijina ya shiga ukunsa. Allah dai ya kai mu Maraɗin lafiya."
Amarya tana cikin ƙawayenta tana da kuka, zazzaɓi ne ya rufe ta sosai tana ta karkarwa. Yayin da suka kira Ramadan ya ce, "Please ku kula da ita, gani nan zuwa yanzu." Ya kashe wayarsa tare da ɗaukar box ɗinsa cikin sauri ya wuce don zuwa duba matarsa. Kafin ya ƙarasa ya biya shago ya siya mata madarar kwali, sannan ya taho gidan ya yi fakin motarsa a parking space tare da sakkowa. A hankali ya haura sama a hankali tare da sallama, dukkansu suka watse ya rage sai su kaɗai. Ya ƙaraso zai taɓa ta ta ce, "Daddy, please don't." Bai ko saurare ta ba ya matso da hannunsa zai taɓa wuyanta ta riƙe hannunsa. Murmushi ya yi mata mai taushi, yana kallon sa. Ba shiri ta sake mai hannunsa, ya kashe mata idanu.
Washegari da asuba su Hajar suka kama hanyar Maraɗi a motar haya don in sun je da mota wuya za su sha, sabida lungu ne sosai inda za su je, kuma cikin sahara ne sosai. Ƙawata sawa zan yi a sa ta tabi jeji a yi mata kurciya don ubanta, shi kuma sai na gigita rayuwarsa ta yadda bai da kataɓus. Wallahi kuwa sai na ci ubansu, da Hajar suke. Zancen Sadiya ta ce ni kuma samun zuciyar mijina za a yi a kwalba sai yadda ne suka tafa. Ta ce sauran friends su ma sun ba da aikin da za a yi musu, maza za su ji wuya fa. Suka tafa. Kika ke yi ƙuwu ƙuwu mota da mota sun ci karo, sun yi mummunan haɗari har da motar su Hajar. Haka aka shiga zaro su sun ji jiki, duk sun ji ciwuwwuka. Yayin da aka kwashe su zuwa asibitin Katsina, cikin gaggawa aka amshe su don ceto rayuwarsu. Yana tsaye a bakin mirror yana ta ado sanye yake cikin shadda brown, ya feshe jikinsa da tattausan turarensa mai daɗin ƙamshi, yana ɗan murmushi ya sauko zuwa falo, tare da kullewa ya fito abokansa suna ta tsokanarsa, tare da masa magana, kana ta zumuɗi kamar sabon aure. Ɗaki suka raka shi, bayan sun yi musu 'yar nasiha da addu'a. Suna fita, ya ɗauko kaya ya bata ya ce ta je ta sanya. Kunya ce ta kama ta don haka ta shige toilet domin ta sanya. Shiru-shiru ya ji bata fito ba. Ya miƙe ya ƙaraso ƙofar bayin ya murɗa ya buɗe. Ta zara idonta yayin da ta shiga karkarwa jikinta, ji take yi tamkar ƙasa ta tsage ta shige tsabar kunya. Ya kaɗa kanshi tare da kare mata kallo yana haɗiye yawu. Bai dai ce komai ba ya kamo hannunta ya ji jikinta yana ta rawa. Bai ce mata komai ba har zuwa gado. Ya zaunar da ita ya tsugunna a ƙasa tare da kamo hannayenta yana murza su a hankali. Ta sake sunna kanta ƙasa yana ɗan kallonta. Tausayinta yake ji ya ce, "My queen, jikin naki ya yi sauƙi ko?" Ba za ta iya magana ba sakamakon yana ta shafo wuyanta.
Ita dai yanayin jikinta yana ta sauyawa, ya matso da fuskarsa zuwa tata, ta saka kuka, tsayawa ya cak ya daina abin da yake yi, ya miƙe ya ɗauko tire tare da wuƙa da cups ya yayyanka naman nan da tatacciyar madara. "Sakko mu ci abinci." "Na ƙoshi Daddy." Ya ce, "Zan sake miki allurar rashin jin yunwa. To in na gama." Sakkowa ta yi ta fara ci. Dariya ta so kubce masa, ya danne ta ci da yawa ta sha madara. Sannan suka wanko bakunansu. Shimfiɗa ta yi a ƙasa za ta kwanta ya ce, "No, ki haura ni zan kwanta a nan." Ta ce, "Daddy, ka hau saman kawai, zan kwanta a nan." Ya matsa ya ce, "To mu kwana tare mana, ni fa mijinki ne, haba." Ta sauke kanta ƙasa ya ce, "Kin ji, mu kwana tare." Ta kasa magana ya ce, "Mu kwanta kin yadda?" Ta ce, "Zan kwanta a ƙasa, na fi jin daɗin ƙasan ne." Ya ce, "Wallahi ni ma zan ji daɗin ƙasan nan, mu kwanta kawai." Ta rasa ta cewa ya matso yana mata dariya. Ya ce, "Ki haura gadon, zan kwanta ƙasa." Ta ce, "A'a, ka bar ni a ƙasa please." "Wallahi ba zan bar ki ba. Ko ki zo mu hau gadon tare ko kuma mu kwanta ƙasa tare." To da ƙyar dai suka hau gadon kasancewar gadon ma tafkeke ne, ta ba shi rata sosai. Ya murmushi ya kalli bayanta yana muradinta. Ita kuwa tsoro fargaba duk ita kaɗai. Yau ga ta a gado ɗaya da mutumin da bata taɓa zato ba, kuma a matsayin ma'aurata. Katsina asibiti. Ana ta ƙoƙarin ceto rayuwarsu cikin gaggawa yayin da waɗansu da yawa suka mutu, wasu kuma sun samu rauni da yawan gaske. Kasancewar mummunan haɗari suka yi ba na wasa ba, shi yasa dakta yana tsaye akan Hajar, wacce ta samu mugun rauni. Ƙafarta ta yadda har ƙashin wajen ya samu faffashewa. Ya kau da kanshi yayin da ya koma kan Sa'adiya, ita kuma a kanta ta bugu sosai, har gefen kanta ya fashe.
Ya jinjina tare da ɗaukar wayoyin da aka tabbatar masa nasu ne, ya soma dubawa. Namban Hajiya yake ta kira, bata ɗaga ba. Kasancewar tana da namban Hajar, ya danna a wayarsa yana kira, ringing ɗaya ta ɗaga. Salamu alaikum. Wa alaikis salam. Sunana Dr. Hakim daga asibitin Katsina, babban asibiti. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.